أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك وعنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwana ɗalibai, barkamu da saduwa a wannan halka ta ƙarshe ta wannan zango na wannan fatara ta wannan karatu a cikin sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, halka ta 18 a cikin wannan tsangaya ta mu ta Afirka TV 3 Hausa. Za mu tashi akan tawadu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai tawadu'u, mai kaskantar da kansa, yana kankan da kansa akan abubuwan da suka shafi rayuwa don ya nuna mutane sauƙin hali da kyakkyawar ma'amalarsa da zamantakewa mai kyau, wanda sauƙin kansa ya sa har ƙananan yara ma suna iya zuwa su zo su nemi dama a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ba su damar tattaunawa da sauraron su, saboda ya zama cewa an samu al'amura mai sauƙi a gare su. Ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa hawwin alaika fa inni lastu bi malakin innama ana Ibnu imra'atin min quraishin ta'kul qadid. Yayin da wani ya zo same shi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai dakata, bi a hankali, ni ba kowa ba ne, mutum ne, ba mala'ika ba ne ni, kuma ba wani sarki ba ne ni, ni mutum ne kamar ka wanda ya fito daga cikin Qurayshawa, ba Quraysha ta haife shi, wadda take cin qadid, take cin busasshen nama, ko take cin gari, ko take cin abinci. Ni ba yana da ƙoƙarin nuna mu wannan ya kwantar da hankalinsa. To za mu yi ganin misalai da yawa na namazij, misalai da yawa min tawadu'i sallallahu alaihi wasallam. Misali akan abin kwanciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin manzo Allah sallallahu alaihi yana kwanciya kamar yadda zuwa hadisin Aisha, yana kwanciya akan tabarma, yana kwanciya a ƙasa, yana kwanciya akan fata wadda aka jemi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwanciya akan filo, yana kwanciya ma akan ƙasa wa akan hannunsa. Wanda wannan Imamun Nawawi rahimahullah ta'ala yana ce mana wannan yana nuna mana halaccin kwanciya akan gado da kwanciya a ƙasa akan tabarma akan filo da duk abin da mutum ya samu dama ya ɗauka akan haka. Haka Abdullahi bin Mas'ud, Allah ƙara masa da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya kwanta akan tabarma ta kaba, da ya tashi a ga alamar tabarma a jikinsa. Sai aka cewa ya Rasulullah, ya za ka yi wannan? Sahabbai suka na damuwa su. Sai ce mali walid duniya, innama mathali wa mathali duniya karakibin zalla tahta shajara summa raha wa taraka. Ce me ne misali na da duniya? Misali na bar duniya kamar mutum ne matafiyi mahayi da ya zo zauna gindin wata bishiya ya huta ya kara gaba ya tafi ya ƙyale ta. Mu ma tafiya za mu yi bar duniyar, menene a cikinta? Ibn Qayyim, Allah kara masa rahama, yana cewa baccin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana akan katifa, wata rana a ƙasa, wata rana akan tabarma, wata rana kuma ba filo, wata rana ba da filo din. Yace duk wani yana sauƙin kai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tawazu'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na biyu a wajen zaman sa. Hadisin Abu Zar da Abu Hurairah, Allah kara musu yadda, suna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zama cikin sahabbansa har idan baƙo ya zo ya rasa gane waye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam din, saboda sauƙin kansa da yadda yake zama a cikin mutanensa ba tare da ya nuna yana da wani wajen zama na musamman ba a cikinsu. Sannan tawazu'unsa wajen kyamatar kada wani ya tashi domin gaida shi. Anas dan Malik, Allah kara masa da yana cewa lam yakun shakhsun ahabbu ilaihim min rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa kanu idza ra'ahu lam yaqumu lima ya'lamu min karahati zalika. Sahabban manzo sallallahu ba wani mai girma da kima a wajen su irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma idan sun gan shi ba sa tashi saboda sun san baya so, yana kyamatar in an ya zo zama a ga an tasan masa. Har Sheikh Usaimin rahimahullahu ta'ala yana cewa tashi ya kasu kashi uku. Akwai wanda idan ya zo cikin mutane ana tashi a gaida shi a girmama shi, ya ce wannan babu laifi a yi haka. Akwai wanda kuma buƙata take sa a tashi a gaida shi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ma mutanen Sa'ad ibn Mu'az da aka zo wajen wannan tahkim, ya ce ku tashi, umu ila sayyidikum, ku tashi ku sauke dan uwanku, fa anziluhu, ku sauke shi. Sannan na uku, mutumin da yake son a tari a girmama shi, in ya gama ba tashi bai dinga faɗa kamar kamewar sojoji ko wani abu makamancin wannan, wannan shi kuma haramun ne, an hana yin sa saboda ba a ta sama kowa sai Allah subhanahu wataala. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi daga cikin tawadu'unsa yana hani akan a dinga zuga shi kamar yadda nasara suke yi.
Kamar da zuwa hadisin Umar bin Khattab, Allah kara masa yadda, wani ya zo yana ziga manzo Allah sallallahu alaihi da wata mata tana ziga shi, sai ya ce: "La tatayyaruni kama atarat nasara ibn Maryam, inna ma ana Abdullahi faqulu Abdullahi wa rasuluhu." Kar ku dinga kuzuzuta ni kamar nasara suka dinga ma Annabi Isa dan Maryam, ni bawan Allah ne ko manzon sa ne. Haka nan tawadu'un manzo Allah sallallahu alaihi wajen karɓar gayyata idan aka yi masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa a hadisin Anas dan Malik: kana nabi sallallahu alaihi wasallam yud'a ila khubzin sha'irin wal ihalati nasikh sikhna sinkha wal ihalati sanikha fayujib. Ana gaita manzo Allah sallallahu wajen cin abincin da yake sha'ir ne ko kuma abin da yake ma ya fara wari haka saboda dadewa ma ba a ci ba. To yan gayyace shi wajen irin wannan miyar da bata da wani nama ko wani abu haka saboda talauci ko rashin wadatar ko gurasa ta dan fara bushewa, Annabi sallallahu alaihi yana zuwa ya ci, babu ruwansa saboda tawazu'unsa. Haka Annabi sallallahu alaihi ya cewa: "Law uhdiya ilayya qura ulla qabiltu walau du'itu alaihi la ajabtu." Inda za ka mun busasshen a kura, me yake da suna, an kamo irin karfata ɗin nan, kafar gaba ta akuya daga gwiwa zuwa ƙasa, in an kamo ma zan ci, in aka gayyace ni wajen cin wannan abinci shi ma zan je. Duk wani yana nuna mana tawadu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan tawadu'un sa a gidansa. Amra ta ce Aisha radiyallahu anha ta gaya mata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zama a gidansa kamar ɗaya daga cikin ku, yana ɗinke kayansa, yana tatsan nonon dabbarsa, akuyarsa, sannan yana makansa hidima, wanki da sauransu. Duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana makansa. Tawadu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da ƙananan yara, kamar yadda zuwa riwayar Imam Bukhari da Muslim, hadisin Anas, Allah ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance kana yin nabi sallallahu alaihi wasallam ya fa'alu abin da ɗayan ku yake so ya zo ya wuce wajen yara, manzon Allah sallallahu shi ma na tsayawa ya hira da yara. Haka nan Anas ne yana sake cewa manzon Allah sallallahu ya ziyarta ƙananan yara a gidajensu, ya shafa kawunan su saboda ƙauna da kuma tausayi da tawadu irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana yi ma yara wasa, kamar yadda mun karanta wannan ma a baya. Wani ɗan ƙaramin yaro da yake da ɗan tsuntsu, Yahya sunansa, manzo Allah sallallahu alaihi mai alkunya da Abu Nughair, ya ce ma fa'ala Nughair, a Abu Umair ya ce Aba Umair ma fa'ala Nughair. Ya ka ɗan yaro, ina ɗan tsuntsunan naka, ɗan wasan nan naka? To haka manzo Allah sallallahu alaihi yake yi. Gaba ta gaba, khuluqun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kyawun halaye na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne mai karamci, mai tausayi, mai ƙaunar mutane, mai sauƙin hali. Allah ta'ala ya siffanta shi da cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Manzo Allah sallallahu alaihi baya da taurin hali, baya da wahalar mu'amala, sauƙin sha'ani gare shi. Da haka yana da sauƙin sha'ani ma ga masu mai hidima, kamar yadda Anas yake cewa na yi ma manzo Allah sallallahu alaihi hidima tsawon shekara 10, amma bai taɓa ce min uffin ba, ko me yasa ba kai kaza ba, ko me yasa kai kaza. Kullum dai murmushi yake min. Haka manzo Allah sallallahu alaihi rifqatuhu wa adam unfi, baya da kaushin hali, baya da kuma abin nan, yana da sauƙin mu'amala. Yahudawa sun shigo gidan suka ce mai samu alaik. Aisha radiyallahu anha tana jin suka cewa wa alaikum samu wal la'na, Allah ya tsine muku, mutuwa tabbata gare ku. Ce haba ya Aisha, mahlan ya Aisha, inna Allah yuhibbu rifq fil amri kulli. Yace ki sauƙaƙa Aisha, Allah na son sauƙaƙawa, yana son sauƙi a cikin komai. Dan me yasa zaki dinga wannan abun haka? Tace baka ji me suka faɗi ba? Yace ni kuma baki ji me na faɗa musu ba? Ni ma na ce musu wa alaikum, abinda ku roƙa min ya koma kanku. Su ba za su iya cutar da ni ba, amma in na musu addu'a za ta cutar da su. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa dukan wanda hannunsa ba, sai a wajen jihadi, wajen ɗaukar kalmar Allah, shine za ga ya ɗauki makami yayi harbi ko yayi sara ko yayi wani abu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi bai taɓa dukan wani ba, ko mai aikinsa ko mai hidima bai taɓa yi ba, sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sakha'uhu, yana da kyauta. Muhammad bin Munkadir yake cewa na ji Jabir bin Abdullah yana cewa ba a taɓa tambayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abu face sai ya ba da shi, da ka roki Annabi sai ya baka. Haka nan manzo Allah sallallahu ya fi kowa kyauta, musamman a watan Ramadan. Kyautarsa tana kasancewa lokacin Jibril zai zo masa su karanta Alqur'ani, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga kyauta kamar sakakkiyar iska. Haka Annabi sallallahu alaihi yake, baya aje wani abu a gidansa, duk abin da ya mallaka sai ya fito ya ba da shi, sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzo Allah sallallahu mutum ne mai kunya, mutum ne mai tsananin kunya. Ya fi budurwa da take tsaye akan budurcinta kunya.
Nabi sallallahu alaihi wasallam yana da kunya, ana gane kuma abin da ke kyamata a fuskarsa. In yana so abu ana gane, in baya so kuma sai ga canza fuskarsa, sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a cikin sahihaini hadisin Anas, kissar auren manzo Allah sallallahu da Zainab, Allah ƙara mata yadda. Lokacin da manzo Allah sallallahu ya aure ta, an kira sahabbai sun ci abinci, amma kuma suka ƙi tafiya. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana so su tafi, amma sun ƙi tafiya. Sai da Allah ta'ala saukar da aya: ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina inahu walakin idza du'itum fadkhulu fa idza ta'imtum fantashiru wala musta'nisina li hadith inna dhalikum kana yu'zi an-nabiyya fa yastahi minkum wallahu la yastahi min al-haqq. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai tsananin kunya. Shekarun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas Allah kara masa da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shekara 13 a Makka, ya shekara 13 goma a Madina, ya rasu yana shekara 63, sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda zuwa hadisi Imam Bukhari da Muslim. Mutuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokaci yayi, dole babu wanda isa ya wuce lokacinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacinsa na yi, ya miƙa wuya, ya maida al'amarinsa ga Allah subhanahu wataala, ya yarda da cewa zai mutu, ya ce ila rafiqil a'la, ila rafiqil a'la. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga ajalinsa ya zo, ya dinga gaya masa sahabbansa cewa ku koyi ayyukanku a wajena, la ta'khudhu anni manasikakum fa inni la adri la'alli la ahujja ba'da hajjati hadhihi. Imam Muslim ya tona hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam da ya aikin hajji da sahabban sai ke cewa koyi aikin hajjin ku, ku koye shi a wajena, wala Allah ban sani ba ko ba zan ƙara wani aikin hajji bayan wannan ba, sallallahu alaihi wasallam. Haka Anas ibn Malik, Allah ƙara masa yadda, yana cewa ƙarshen kallon da neman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine lokacin da daga labule a ranar Litinin ya fito aka yi sallah da shi, sai ne ga fuskar sa fara tas kamar farar takarda. Ya ce Sayyidina Abubakar ya yi sallah a bayansa, mutane kuma suna bayan Sayyidina Abubakar. Haka aka yi sallar asuba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ashara ila nas an isbitu, ya ce mutane ku zauna. Abubakar yana jan limanci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ci gaba da limancinsa. Sannan ya saki wani labulen ya koma gida, ya je ci gaba da sallarsa. A wannan rana kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya a ranar Litinin da safe, kamar da Imam Ahmad ibn Majah suka rawaito na hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Nawawi yake cewa dalilin da yasa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi murmushi a wannan rana, farin cikin sa da ya gani ga sahabbansa cewa suna tsaye akan shari'ar da ya zo musu da ita, kuma wannan ya nuna cewa ga Sayyidina Abubakar da iya jagoranci a gare su. Wannan yake nuna isharar Sayyidina Abubakar shi ake so zama khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma gashi al'amura sun yi kyau a bayansa. A wata ruwa yake cewa tuwufin Nabi sallallahu alaihi wasallam fi baiti wa fi naubati wa baina sahari wa nahari wa jama'a Allahu baina riqi wa bariqihi. Aisha radiyallahu anha take cewa a ranar Litinin nan dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya a ɗaki na kuma a kwana na ya kan ƙirji na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, kuma ya rasu yawuna ya haɗu da yawunsa saboda aswaki da ta tattauna da ta karɓa a wajen ɗan uwanta Abdurrahman ta ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi aswaki da shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama mutuwarsa ta zama fitina da tashin hankali ga sahabbai, ya zama kuma al'amura duka sun rincaɓe, an samu dai abubuwa na damuwa ga sahabbai bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An birne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ɗakin Aisha radiyallahu ta'ala anha, kamar yadda muka sani cewa a hadisi ingantacce tana cewa a Sayyidina Abubakar na cewa duk annabin da ya mutu a inda ya mutu a nan ake birne shi, duk inda annabi ya mutu na ake birne shi, ba a canza mai bigire, ba a canza masa wajen zama, in ya mutu a nan za a birne shi. Haka dai muka gani abubuwa sun taho a cikin tarihi cewa an birne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ɗakin Aisha radiyallahu ta'ala anha wa ardaha. To mutuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta zama abubuwan darasi ga sahabbai waɗanda suka ɗauka a nan farko da kuma ƙarshe. Sannan aka birne shi. Al-Imam Aisha radiyallahu anha tana cewa lamma qubida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam takhallafu ikhtalafu fi dafnihi. Sahabbai sun yi saɓani a ina za a birne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sanda ya bar duniya. Fa qala Abubakar radiyallahu anhu, sayyidina Abubakar yake cewa sami'tu Rasulullah min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shay'an ma nasituhu. Na ji wata magana daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ban manta ta ba. Qala, yana cewa ma qubida Allahu nabiyyan illa fil mawdi'i allazi yuhibbu an yudfana fihi fadfinuhu fi mawdi'i firashihi. Yace na ji wata magana da ba za mu taɓa manta ta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, yana cewa Babu wani annabi da Allah ta'ala karɓi rayuwarsa face an karɓi rayuwarsa a inda yake so in ya mutu a birne shi. Da ku birne shi a inda yake akan gada, a wajen gadansa kenan. Imamu Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta wannan hadisi. Al-Hafiz Ibn Kathir, Allah ta'ala kara masa rahama, yake cewa qad ulima bit tawatur annahu sallallahu alaihi wasallam dufina fi hujrati Aisha radiyallahu anha allati kanat takhtassu biha sharqi masjidihi fi zawiyati al-gharbiyya al-qabaliyya min al-hujrati, thumma dufina fiha Abu Bakar thumma Umar. Yace kowa ya sani a ilmance cewa manzo Allah sallallahu alaihi an birne shi a inda ya rasu, a ɗakin Aisha radiyallahu anha, a wajen da yake nata ne, a cikin gidanta, a ɓangaren arewa da masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ɓangaren fi zawiyatul gharbiyya, ta ɓangaren yamma aka birne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan kuma an birne Sayyidina Abubakar, an birne kuma Sayyidina Umar, duka a cikin wani ɗakin. Baya halatta a je neman tabarruki da kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yake sananne a shari'a. Ba a kuma ɗibar gari domin ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ana ɗibar gari domin ziyarar masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda kabarin sai na wannan wajen masallacin. In ka gama ziyara ta masallaci, za ka yi ziyara kuma za ka iya zuwa kai sallama ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a roƙonsa, ba a neman komai a wajen, ba a neman arziki, ba a neman wani abu, ba kuma a shafa kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda wani tabarruki, ba a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta, ya hana da kansa. Sannan ba a roƙonsa wani abu. Ya ce in za a roƙi wani abu to a roƙi Allah, domin Allah shi ke bayarwa kuma shi ke hanawa. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a roƙe shi, ya hana komai a wannan kabarin nasa. Gaba ta ƙarshe da za mu tattauna akan wannan halka ɗin shine mirasun Nabi sallallahu alaihi wasallam, gadon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: جاءت فاطمة إلى أبي بكر الصديق فقالت: من يرثك؟ فقال: أهلي وولدي. فقالت: ما لي لا أرث أبي. Nana Fatima ta zo Sayyidina Abubakar take cewa in ka mutu kaiwa zai gaje ka? Yace ‘'ya'yana da matana. Ta ce to ni kuma yasa ba zan gaji babana ba, da ba za ka bani gadon babana ba? Sai Sayyidina Abubakar yake ce mata: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu la nurasu. Yace mu annabawa ba a gadon mu, walakin a'ulu man kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'uluhu. Sai Sayyidina Abubakar yake cewa sai dai zan kula duk wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kula da shi, zan ci gaba da kula da shi. Wa anfiq ala man kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yunfiqu alaihi. Duk wanda kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ciyar da shi, zan kula da ciyarwarsa. Kamar da Imam Ahmad da Imam Tirmizi suka rawaito wannan hadisin. A cikin sahihaini daga Aisha, Allah kara mata yadda, take cewa anna Fatimata binta Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam salat Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ba'da wafati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yuqsama laha mirathaha. Aisha radiyallahu anha take cewa Fatima ta zo jin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta zo jin Sayyidina Abubakar, tana tambayarsa gadan babanta sallallahu alaihi wasallam, cewa a ɗiba mata gadanta. Faqala Abubakar, sai Sayyidina Abubakar yake ce mata: inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ai ma'aikin Allah ta'ala yana cewa la nurasu ma tarakna sadaqa. Mu annaba ba a gadan, duk abin da muka bari sadaka ne ga mutane. Haka na Abu Hurairah, Allah kara masa da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yuqsimu warasati dinaran wala dirhaman. Kada magada na su raba dinari da dirhami. Ma taraktu ba'da nafaqati nisa'i wa mu'nati amili fa huwa sadaqa. Yace duk abin da na bari bayan abin da za a ciyar da iyalina da masu aiki na, to dai ya zama sadaka ga musulmai. Annabawan Allah ba zo tara dukiya ba, ba su zo tara wani abu na duniya ba. Da haka ba a gadon annabawa. Annabi sallallahu alaihi yana cewa al ulama warasatul anbiya wa innal anbiya lam yuwarrasu dinaran wala dirhaman, innama warasu al ilma faman akhadha bihi akhadha bi hadhin wafir. Malamai magada annabawa ne. Annabawa ba su bar gadon dinari ko dirhami ko dukiya ba. Duk abin da suka bari sadaka ne. Amma duk wanda ya riko da gadon annaba shine ilimi, ya riko da babban rabo. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani yana cewa kin ba ma na Fatima gado da Sayyidina Abubakar yayi ya sa 'yan Shi'a suna sukar Sayyidina Abubakar, suna tuhumarsa da abubuwa daban-daban, suna cin mutuncinsa saboda kaɗai bai ba da gado. Yace kuma sanannen hadisi ne wanda Umar da Usman da Sa'ad da Talha da Zubair da Abdurrahman bin Auf Da Aisha da waninsu suka rawaito cewa ba a gadon annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Ilimi suke bari. Da haka kokowar mutane shine su yi kokowa wajen gadon manzo Allah sallallahu shine ilimin sa, ba wai dukiya ba. Tambayoyin da zamu gabatar na ƙarshe a wannan fatara din, insha Allah ta'ala, a bayyane suke kamar haka. Za mu yi tambaya guda bakwai insha Allah ta'ala. Tambaya ta farko: bayyin kaifa kan nabi sallallahu alaihi wasallam mutawadi'an fi jawanibin shatta. Yi bayanin tawadu'un manzo Allah sallallahu ta hanyoyi da yawa. Mun yi bayanin tawadu'un sa a kaza, a kaza, a kaza, to kawo su. Na biyu: ma hukumul qiyam ala nas wa lahum, qiyam ala nas wa lahum, fassil al qawl fi zalika ma'a dalil. Yi bayanin hukuncin tashi da ake yi domin gaida mutane, da wanda suke so da wanda ma ba sa so. Yi bayani tare da kawo dalili a bayyane. Na uku: kaifa kana nabi sallallahu alaihi wasallam yahfaz janib at-tauhid wa yanha anil ghulu. Yi bayanin yadda maza su yi tashi tsaye wajen bayanin kare tauhidi da kuma hana guluwi da yi wajen girmama shi. Na huɗu: kana nabi sallallahu alaihi wasallam fi baitihi mithalan aziman lirajul, bayyin zalika. Annabi sallallahu alaihi wasallam a gidansa kamar kowa yake. Ka yi bayanin wannan dalla dalla, ya manzo Allah sallallahu alaihi yake, me yake a gidansa. Sannan na biyar: min iddati jawanib bayyin husni khulqin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ta fuskoki da yawa mun yi bayanin kyakkyawar ɗabi'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawo su, iya abin da zaka iya kawo ko abin da zaka iya kawo. Tambaya ta shida: ma akhiru ma qala annabi sallallahu alaihi wasallam fi hayatihi wa ala ma yadullu. Me ƙarshen abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa habbansa, kuma me wannan yake nufi? Na bakwai: kaifa yujibu shi'atu ta'inina fi Abi Bakar radiyallahu anhu li'annahu mana'a Fatimata irsaha min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ta ya za a mayar ma dan shi'a da raddi? Ta ya za a ba ma dan shi'a amsa in ya ce Sayyidina Abubakar ya ƙi ba mana na Aisha gadanta, ana na Fatima gadanta wanda ta gada daga babanta? Ta ya za a ba shi amsa? Ta ya za a mai raddin wannan shubuhar tasa da kuma wannan a gangan inda yan shi'a suke kawo din? Ta ya za a yi musu raddi akan wannan matsala din? Anan muka zo ƙarshen darasinmu na wannan fatara din insha Allah ta'ala, kuma sai a fatara ta gaba za mu ci gaba bi idnillahi ta'ala. Hadha wa billahi tawfiq, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Muna mai uwa fata Allah sa a ci jarabawa lafiya, Allah ta'ala ya bada ilimi mai amfani. Wa sallallahu wa sallam wa barik wa an'im ala nabina Muhammad wa akrim alaihi. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, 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 hey.